Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da safiya. Barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon shiri na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Kamar da kuka sani, shirin Idon Mikiyan nan yana zo muku ne a rukunin karin kumallo, tsarin da gidan talabijin na Farin Wata Shakallo yake kawo masu kallon mu kowace rana ƙarfe 7 zuwa 8 na safe kamar dai da aka saba. Kuma shirin Idon Mikiya shirin ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. A taskata mu a yau muna tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon ma'aikacin gidan rediyo na BBC, sai Muhammad Ishaq Usman, tsohon wakilin kamfanin dillancin labarai na Alwahada da ke Qatar, da kuma Umar El Faruk Ahmad na gidan rediyon Vision FM a Abuja. A jerin abubuwan da za mu duba a taskata Idon Mikiya a wannan safiyar, har da ƙarin hasken da muka alkawarta muku cewa za mu ci gaba da bayani akan shawarar da kwamitin nan na bincike da shugaba Muhammadu Buhari ya kafa akan hukumar EFCC ƙarƙashin jagorancin tsohon alkali, wato mai shari'a Ayo Salami, akan shawarar da aka ba da na cewar a ɗauki matakai na raba hukumar 'yan sandan Najeriya da yin aiki cikin wannan hukuma ta EFCC. Hasali ma tana ba da shawarar cewa ya kamata jami'ai da ke ma'aikatan hukuma na EFCC na asali, ba wayanda aka turo daga wasu sassa na ɓangarorin tsaro ba, suna cikin jerin wayanda suka cancanci yanzu a ba su damar su jagoranci wannan hukuma. To me ake ciki dangane da matsalolin tsaro da aka share kusan wata 2 zuwa 3 ana nuna suna ƙazamta a arewacin Najeriya, a daidai lokacin da jirgin ƙasa wanda matafiya da dama masu ƙoƙarin ƙaurace ma ko kaucewa haɗarin faɗawa hannun masu sata mutanen nan yake ci gaba da lalacewa akai-akai tsakanin hanyar sata zuwa Abuja daga Kaduna? Malam Nasiru, kana cikin jami'an gwamnati a lokacin da suke da hannu akan kafa hukuma ta EFCC. Ka ji shawarar da kwamitin Ayo Salami ya ba da cewa a cire 'yan sanda da cikin wannan tsari na aiki sannu a hankali. Kana ganin wannan shawara daidai ne idan ka dubi muhimmanci da ƙarfin 'yan sanda a cikin wannan hukumar da kuma tsare-tsare na bincike a cikin Najeriya?
To idan ka dubi irin bincike-binciken da EFCC take yi, yawanci fa waɗanda 'yan sanda suka yi da wuyan an je kotu su nasara. Wato a cikin kashi 100, kashi 75 na cikin shari'o'in da aka yi nasara, alal misali, ba 'yan sanda ne suka yi su ba, EFCC. Kuma su 'yan sanda abin da ya sa suka zo, tun daga shugaban shi EFCC na farko Nuhu Ribadu zuwa Lamorde zuwa Waziri zuwa Lamorde, za ka ga dukansu 'yan sanda ne har zuwa Magu. To wannan ne ya ba 'yan sanda suke ganin kamar hukumar tasu ce. Amma sanda muka tsara dokar da za ta kafa ita wannan hukuma ta EFCC, mun yi amfani ne da rank, wato mukami irin na ɗan sanda, domin a auna irin waɗanda ya kamata su zo gurin. Kuma a lokacin da muka yi mun ce ya kamata duk wanda za a ba shugabancin wurin ya zama yana da mukami kamar na Assistant Inspector General, wato AIG na 'yan sanda.
Wato mataimakin
Mataimakin Sufeto General na 'yan sanda shi muka sa a lokacin, a ce shi ne ko wanda yake ci ko wanda ya ritaya ko kuma wanda yake da irin wannan makamin, ko a soja ne ko a wasu ma'aikatan tsaro ne ko na leƙen asiri ne na SSS ko NIA ko ma custom ko hukumar immigration ko ma waye dai wanda za a iya kawo, ko kuma ma wani ma'aikacin gwamnati zakakuri wanda aka tabbatar da wato ya yi aiki ya gama lafiya kuma yana da tsantseni. To sai aka zo 'yan sanda sai suka yi kaka gida.
A cikin hukumar nan akwai mutum 3,000 da wani abu a yanzu haka, amma ina tabbatar ma fiye da rabi, wajen mutum 2,000, duka 'yan sanda ne. Hatta direbobi da aka ɗauko duk daga 'yan sanda aka ɗauko. Sai ya zama kamar bai ma kamata a ce an ƙirƙiro ita wannan hukuma ta 'yan sanda ba, tunda ai akwai SFU, Special Fraud Unit na 'yan sanda, wanda da shi yake aikin da EFCC ɗin take yi. To aka ga aikin nasa ya gaza, aikin nan ya fi ƙarfin aikin SFU. Shi isa muka zo muka zauna a wannan kwamiti, muka tsara yadda za a yi wa abin gyaran fuska, a fito da wata hukuma wadda za a sa ta a tafarkin bincike da tabbatar da tsantseni akan harkar cin hanci da rashawa a ƙasar nan. To aka kafa ta. Misalin da aka bayar da 'yan sanda shi ne yasa suke dogewa ko da yaushe cewa sai an sa ɗan sanda. Ya kamata, kamar yadda Ayo Salami ya ba da shawara, a sake gwadawa ko a ɗauko daga DSS ko NIA ko kuma daga soja ma a saka a gurin domin a samu haske, kuma a rage yawan 'yan sandan. Za ka ga wasu daga cikin 'yan sandan in ka je EFCC yanzu, wasu a ƙofar ofis ma suke. In ka zo za ka shiga ofishin wani, su ne za su cike ma su kai za ka cike takarda ka ba su su kai ciki su dawo kamar masinjoji. Wanda akwai abubuwa na tsaro da ake buƙatar 'yan sanda, musamman waɗanda aka yi wa training, a ce an tura su su dajin Sambisa, su jihohin arewa maso yamma da kuma arewa ta tsakiya, musamman Niger, Nasarawa ɗin nan da abubuwa suka yi katutu yanzu, a ce an tura su waɗannan wuraren suna yi. Kuma Umaru, wasu daga cikin 'yan sandan nan da ake kawowa ba su da wata alaƙa ma da bincike. Ya za ka ɗauko ɗan sandan da yake ba da hannu na hanya ka ce shi za ka kai ya je aiki a EFCC?
Mami A Usman, yawan 'yan sanda 2,000 da ke kamar EFCC a halin da ake ciki yanzu, babu shakka idan aka ɗauke su aka sa su a hanyoyin yaƙi da ta'addancin nan, zama guda 2,000 ba ƙaramin tasiri yawansu zai wurin wannan yaƙin ba ko?
Haka. Eto kuma wato idan ka duba adadin, misali a cikin mutum 3,000 a ce maka 2,000 'yan sanda ne, ba zai zama da mamaki ba. Saboda mai saboda shugabanni kusan hawa ɗaya, biyu, uku da aka yi a hukumar kusan duk 'yan sandan ne. To kaga ba su da wani sanayya da wani wata kafa in ba tasu ba. Na haka dole tasirin 'yan sanda ya bayyana a cikin wannan. Sannan kuma kar mu mance shi kansa gidan 'yan sanda din yana fama da irin nasa, domin ai kaga kwanan nan muka yi ta bayanin rahotanni na cewa kusan akwai ɗan sanda 250,000 wanda a duk da halin da ƙasar take fama da shi na batun tsaro a fuskoki daban-daban, waɗannan guda 250,000 kusan gadi suke a tsakanin 'yan siyasa da gidajen manyan mutane. To saboda haka idan ka duba sai ka ga ba ma EFCC ba tukunna, ita kanta hukumar 'yan sandan tana fama da wannan kalubalen. Saboda me? Abin da hakan take nuna, Umaru, shine cewa su kurkucewa aiki a ɗaya ɓangare. A ɗaya ɓangaren kuma za ka ga akwai batun nan na kishi da kullum ake magana ta cewa sai an dawo da kishi da ɗa'ar ma'aikata kafin a samu al'amura su daidaita, a daina ganin jagwala irin waɗannan hukumomi.
To kai kana ganin matsalolin da EFCC take ciki da irin tarnaƙi ko ɓarnar da aka yi yaƙi da cin hanci da rashawa yana da nasaba ba da kasancewar mafi yawan ma'aikatan nan 'yan sanda ne da ke aiki a hukumar ta EFCC?
To Umar, gaskiya idan muka duba wannan batu na EFCC ba zai hana wato ainihin dangantaka da kusan kauce ma wato ƙudurin da aka biyo bana kafa wannan hukuma, inda a wancan lokaci kamar yadda Malam Nasu Sani Zaharaddin ya faɗa, ya ce wato mataimakin sufeta janar na 'yan sanda daga wannan mukami ya kamata a ce an kawo wanda zai jagoranci wannan. To ba a san dalilin da ya sa Obasanjo a wancan lokaci ya fara ɗauko wato Nuhu Ribadu ba, wanda kaga kusan mataimakin kwamishina ne ma ko kwamishina a daidai wannan lokaci. To kusan duk waɗanda suka biyo bayan, Umar, in ka kula ai ba a wanye lafiya ba har aka zo kan Magu, wanda kuma Magu idan ka duba tarihinsa a wannan hukuma kusan shi ne ya zama wato kusan zakaran gwajin dafi a ɓangaren ya mutsewa al'amura. To saboda haka Umar, idan ana so a ga tsafta a cikin wannan tafiya da ake yi da kuma wannan gyara da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta yunkuro da kuma wannan rahoto da shi kwamitin wato mai shari'a Salami ya kafa, idan ka duba za ga kamar shi ma ya yi bita ne ya koma gaskiyar al'amarin da ya kamata tun farko a ɗora wannan wato hukuma akan wannan turba. To ina ganin idan aka ce an koma ga wannan kuma aka ɗauki cancanta daga kowane ɓangare, a yi ƙoƙari kuma a rage ƙarfin 'yan sanda, sannan a samu ƙwararrun ma'aikata a kuma ba su cikakken horo masu kishin ƙasa, to za a samu wato matuƙar tasiri a ɓangaren yaƙi da cin hanci da rashawa.
Faru, me yasa wato 'yan sanda suka ruwa suka yi tsaki a hukumar EFCC, kuma aka ga badakala ana ta tafkawa ƙarƙashin jagorancinsu ba tare da an ɗauki matakan warwarewa ba? Kusan dukkansu waɗanda suka jagoranci wannan hukumar da rigingimu suka sauka. Wannan bai zama abin da ya kamata a ce tun farko gwamnati ta fahimci cewa shugabancin nan ya kamata a ce ya janye daga hannun 'yan sanda ya koma ga waɗansu rukunan tsaro na ƙasar Najeriya, wanda dokar EFCC su ma ta ba su dama a ba su wannan mukami?
To, ina ga kamar tun da aka kafo hukumar, an kafo ta ne da wata manufa, ba zalla kawai ta yaƙi da cin hanci da rashawa kaɗai ba. Idan ka yi la'akari da idan ka ɗauki makamin kusa da sifetan 'yan sanda na ƙasa, makami ne na wadda ba za ka iya juya shi kamar yadda za ka juya mataimakin kwamishinan 'yan sanda ba. Kaga kusan kamar za su zama 'yan aike ne ko karnukan farauta kamar yadda ake zargi. Kuma an sha zargin an yi amfani da waɗanda suka shugabanci wancan hukuma ko wannan hukuma ta EFCC wajen gallaza ma waɗanda ke adawa da gwamnati ko kuma waɗanda ba sa cikin wancan tafiya tun a lokacin da aka ƙirƙiri hukumar. To kaga da zaran waɗanda ke shugabanci tun daga matakin jihohi da waɗanda suka sauka, daga sun ga jami'i na EFCC ya dira wurin da ya kamata ya gudanar da bincike, tsoron da ke shiga ransu tsoro biyu ne. Na farko, wannan jami'in na ɗan sanda ne, an san yadda mutum yake kasancewa a koman 'yan sanda, wadda beli ma an ce awa 24 a ba da beli, amma ɗan sanda in ya so maka tuggu sai ka yi kwana 2 ko 3 kana tsare a komarsa. Sannan na biyu shine zamansa jami'in EFCC da ke gudanar da bincike akan wanda ake zargi suke da laifi. To kaga tsoro biyu take haddasa wato ake amfani da waɗannan jami'ai na hukumar. Kuma da aka samu dama a karan farko shugabancin ya zo a hannun 'yan sanda, shugabanci na biyu ya ci gaba da zama a hannun 'yan sanda, sai ana ganin kamar su ne suke da gogewar da za su ci gaba da shugabantar hukumar. Sai aka manta da tsarin da ya kafa hukumar cewa ya ba wasu sauran rukunai na gwamnatoci daban-daban ko hukumomi daban-daban da za su iya jagorantar hukumar. Shi yasa ake ta samun tasgaro da rashin iya gudanar da mulki. Kuma kada ka manta cewa hukumar 'yan sanda ana zargin sashinta da zama ɗaya daga cikin sashi da ke karɓan cin hanci da rashawa, daga ɗaukan aiki zuwa gudanar da aiki. Ana magana ko DPO da yake shugabantar wata sashi karama yana jiran a kai masa wani abu da ake kira return daga kowane jami'i da ake turawa ya gudanar da aiki. To ba yadda za a yi aiki ya gudanu yadda ya kamata a tsari idan har wanda yake aikin yana ba da bori kai ya hau.
Amma ba ka ganin kamar zarge-zarge ya fi kamari akan cin hanci akan 'yan sanda, wato ƙazantar ta yawa ba ta kai yadda ake kamba mata ba a cikin sha'anin gudanar da tsaro na ƙasa?
To bari faɗa maka wani labari wadda kusan zai ba da mamaki matuƙa gaya. Waɗanda ake tsare su a komar EFCC ana zargin a yayin da suka so sukan ba da toshiya ga cikin wasu daga cikin jami'an 'yan sanda da ke tsare da su, su sake su su je su gana da iyalansu na wani takaitaccen lokaci su kuma dawo ba tare da an sani ba. To kaga wannan abu ne wadda kusan ba a taɓa tattauna shi ma a kafofi ba, wadda ya kamata a sake bincike akan irin waɗanda aka tsare su da laifuka daban-daban kuma aka sake su suka yi wasu mu'amaloli, walau na toshe matsalolin da suka haddasa, walau kuma na mu'amala wadda bai kamata mai laifi ya fita daga cikin koma da ake bincike akan sa ya je ya kulla wata mu'amala ya sake dawowa ba.
Malam Nasiru, wata babban matsala da ke cikin EFCC wadda shi kan shi Ayo Salami, wato shugaban kwamitin da ya wannan bincike, ya bayyana shine akwai ma'aikata na EFCC wanda ba 'yan sanda ba da ba a ba su mukamai ko ba a ƙara musu girma ko ba a ba su damar ci gaba. Ya ce akwai waɗanda suka yi shekara 9 a kan matakin mukami guda, saɓanin 'yan sanda ta da ke aiki a wannan hukumar da su kusan akai-akai suna samu ana ƙara musu girma. Hasali ma ƙwararrun bincike ana ɗora waɗansu da ake ganin daƙiƙan 'yan sanda ne suna wato shugabancin rukunin tsaro binciken da su suke gabatarwa. Wannan idan ba a gaggauta ɗaukar mataki a kan shi ba, me kake ganin zai zama makomar bincike da za a yi ko aiki na hukumar EFCC?
To ai sun riga sun ɓata aikin gaba ɗaya tunda suka shigo da wannan. Za a kawo ɗan sanda yana kaman mataki na 13, da ya shigo EFCC za a kai shi mataki na 16, ƙari uku ake masa. Su ko waɗanda aikinsu ne a EFCC ɗin an ba su shekara 8, 10, wasu ma 11, ba a ma gusar da su mataki na gaba da suke so su kai ba.
Wannan kuma suna yi ne da gangan domin su ɗora 'yan sanda har abada su zama a sama kamar aluja a kan su waɗannan ƙwararru da suke aiki a gurin, da kuma 'yan course 1 har zuwa course 8 wanda aka sa su a academy na ita EFCC, aka koyar da su aikin bincike da aikin forensics da sauran abubuwa na binciken kuɗi. To wannan abubuwan suna yi ne domin su tabbatar da cewa sun assasa ɗan sanda, sun assasa aikinsu, an ɗora su akan dukkan wani ma'aikaci da yake EFCC in shi ba ɗan sanda ba ne.
Mamai Ayusu, mu shiga maganar wato matsalolin tsaro. Kamar yadda na gabatar tun farko, an yi kusan watanni 3 abin da ya babu ƙaƙƙaftawa, tsananin yana ta ƙaruwa. Jami'an tsaro suna bayyana nasarorin da suke samu, yawan 'yan satan mutane masu kashe al'umma da ake samu ana kamo su ko ana kashe su wurin artabu tsakaninsu da 'yan sanda. Amma ana ganin kamar maganar ba ta zama a zahiri ba. Nasarorin da ake samu kan wani 'yan ta'adda bai zama a zahiri, domin suna ci gaba da yin ƙarfi, suna isa yankunan da da ba sa shiga, kamar Kano inda aka je aka saci mutane, wasu aka yanka su kwanan nan. Me yasa har yanzu aka ji shiru akan matakin da gwamnatin shugaba Buhari za ta ɗauka bayan taron da take yi kawai tana zarewar shugabannin tsaro ido cewa ba a gamsu da aikinsu ba?
To Umar, idan muka duba batun jami'an tsaron nan, mun sha faɗa a nan muna nanatawa cewa wato tsarin da aka saba ganin Najeriya a kansa a fuskar tsaro, misali da an ji kiris a kira tsoffin jami'an tsaro da wanda suke wato kan kujera da kuma ƙwararru wanda aka tabbatar ƙwararru ne, a cire son zuciya a kawo su a sa su a sahun gaba. Kusan duk irin waɗannan abubuwa wato ba a gansu ba. Yanzu kaga a al'ada a Najeriya baya, idan al'amura suka kai kusa da haka, ba su ma kai haka ba, da take zaka ji an kira taro na ƙasa, har ma da ƙasashen waje da wasu hukumomi da suka shafi tsaro na waje ɗin za su shigo. Saboda ita harkar tsaro, Umar, matuƙar ba a taru aka yi mata wato gayya, aka yi rubdugu ba, aka yadda kuma ta cancanta da sanin ya kamata a ciki ba, to ba zai taɓa yiwuwa a samu tasiri ba. Sannan kar mu manta cewa a ita su kansu hukumomin tsaron nan na ƙasan, Umar, wanda suke zuwa su yi aikin su fitarwa wato 'yan ƙasa, wato su fitar 'yan ƙasa daga cikin raɗin da suke ciki, kusan su kansu suna cikin raɗin. Zan za ka samu kullum idan ka tattauna da su a matsayinka na ɗan jarida, za ga koke suke, kuma su kansu suna ganin cewa wasu abubuwan da ake yin su bambar kwai ne, ba haka ya kamata a ce ana yin su ba. To saboda haka matuƙar kuma kira na ƙarshe shine shugaba Muhammadu Buhari bai canza manya-manyan jami'an tsaron nan ba, ya ba da misali ga hakan, to ba a jin kusan za a samu wata mafita a cikin wannan hali da aka tsinci kai a ciki. Dole mutane su ci gaba da samun kansu a cikin hali na wahalhalu.
El Faruk, hanyar Kaduna yanzu wadda ta yi ƙaurin suna wurin satar mutane da halaka su, an ƙara ƙaurace mata, an dawo akan maganar jirgin ƙasa, wanda shi ne mutane suke ganin ya fi masu sauƙi ko mafita da za su kaucewa afka masu satan mutane don neman kuɗin fansa. Amma yanzu an yi wata ɗaya kusan jiragen nan da ke sufuri akan titin jirgin ƙasa, wato hanyar dogo, yana yawan lalacewa, ya awoyi 2, 3, 4, 5, 6 wuri ɗaya ana gyara. Shin me wannan yake nuna game da riƙon ko gudanar da harkar sufurin jirgin ƙasa idan ka auna da koke-koken da ake na cewa cin hanci da rashawa ya yi katutu a fannin sufurin da kuma ma'aikatar sufuri masu kula da wannan ayyukan da ya sanya ake kawo rubabbun jirage, ko kuma ba a kawo kayan gyaran su na ƙwarai, ko kuma ba a ma ɗauka matakin da ya kamata domin tabbatar da ingantattun jirage na zamani ake kawo domin gudanar wannan ayyuka?
To abubuwan da ke tahallake da wannan harka ta sufuri kuma an kawo ne domin a takaita yawan hawa titi, domin shi kanshi titin ma ya kwari da kuma rage matsalolin da wasu ke fuskanta na ma kai harare, tunda kusan ma masu hawa jirgin yanzu sun zama ma manyan dakarun tsaro da ya kamata su ba da tsaro a kan hanya a bi. Idan ka lura, kusan ƙasar China aka bata amanna ta zo ta yi wannan aiki na samar da shi wannan jirgi. Kuma babbar ma abin haushi, baya ga lalacewan da jirgin yake akai-akai.
Akwai yadda aka kulle yarjejeniya na bashi da yake tsakanin hanyar jirgin da ake so a yi na layin dogo gaba ɗaya a Najeriya, wadda in Najeriya ta gaza biyan waɗannan kuɗaɗe a adadin shekarun da aka gindaya, to kusan komai zai zama mallakin ita kanta ƙasar China, wadda ya kamata gwamnati ta sake farga ta fahimci illar da ke kan wancan yarjejeniya. Na biyu, ya kamata a ce duk jirgi, kamar yadda aka kasa jirgin kusan hawa biyu ne, akwai mai zuwa akwai mai dawowa. So tari za ga a yayin da wannan jirgin yake zuwa har suna ma saba wa juna, wannan ya taho daga Abuja, wannan ya taho daga Kaduna. Amma me zai sa har a kwashi awanni ana gyaran jirgi ba tare da an ka ɗauki ba? Tunda jirgi kai ne kawai, ya kamata a ce akwai wato kan jirgi da yake a aje, wadda da zaran wancan ainihin shi kan jirgin ya samu matsala, za a tura wannan kan cikin gaggawa ya je ya tura jirgin ko taragon ya isar da sako ko ya isar da sauran fasinja. Ana ma buƙatar a faɗaɗa harkar jirgin nan ya zamana hatta man da ake dakon shi ya koma ta hanyar sufurin jirgin ƙasa saboda a rage yawan hawa titi. To waɗannan duk matsaloli sun haɗu sun cakuɗe ma gwamnati, wadda kusan alamu sun fara nuna cewa hanyar jirgin ko layin dogon da ake ma daga Lagos zuwa Ibadan ko zuwa Kano abu ne wadda ma ba zai tabbata ba, tunda daga Abuja zuwa Kaduna ya ma fara gagaran kundila.
Malam Nasiru, ana maganar cin hanci da rashawa ya sanya ba a kula da jiragen nan, ko ba a kawo na ƙwarai, ko ba a yi abin da ya kamata, ko sakaci na jami'an gwamnati masu kula da tsarin jiragen ƙasa nan su ne ba su sa ido su tabbatar da an yi wa ƙasa adalci a jiragen da ake shigowa da su, tunda an ce yarjejeniya ke akwai tsakanin Najeriya da ƙasar China masu wato kawo waɗannan jirage. Wane tsokaci za ka yi dangane da wannan?
To, abin da yake faruwa, Umaru, shine a yanzu halin da ake ciki yanzu, abin da ya sa kaga jiragen nan yawanci ma suna lalacewa, tun sanda 'yan China suka bar harkar wato gudanar da wannan jirgin daga Kaduna zuwa Abuja, abubuwan suka fara taɓarɓarewa, jiragen nan suka fara tsayawa a hanya. To yanzu kuma an samo sababbin kawunan jiragen nan, maimakon a kawo inda jiragen ke tafiya kusan ko da wani lokaci Kaduna zuwa Abuja, shi ministan ana zargin kawai sai karkatar da su, ya bar wasu a Ikko, wasu kuma a kai su Fatakwal, inda ko ma fara tafiyar jirgin ba a yi ba, amma suna da sababbin kawuna a gurin a ajiye. Nan kuwa da yake rayukan mutanen arewa ba a damu da shi ba, babu wanda ya kula da nan. Sai dai bayan kwana ɗaya biyu jirgi ya lalace, sai ka ji irin miliyoyin kuɗin da ake ɗiba wajen gyara jirgin domin ya tafi. Kuma ba mu shirya ba, ba mu shirya ba, saboda idan ka duba Afirka gaba ɗaya tana da kilomita na dogon na layin dogo 65,000. Daga cikin 65,000 ɗin nan, ƙasar Afirka ta Kudu tana da 40,000 a ciki. Najeriya tana da irin ɗan ƙaramin hanya ta bin jirgi 3,505. Sannan ita wannan babba hanya ta zamani da ake bi muna da kilomita 500 ne da biyar kawai. To kaga ita Afirka ta Kudu tana da kusan kashi 40% na layin dogon da ke tafiya, kuma mutum miliyan 59 ne kawai a ƙasar Afirka ta Kudu. Mu kuma nan muna da ɗan mutum sama da miliyan 200. A Afirka ta Yamma gaba ɗaya, in ka dubi layin dogon da ake da shi, kashi 32 ne cikin 100 na layin dogon da yake Afirka gaba ɗaya. Sannan ita kuma Afirka ta Gabas, waɗanda su suna da ruwa yawanci ma a wurarensu da suke amfani da jiragen ruwa, su kuma suna da kashi kusan 23% na wannan layin dogon. To me zai faru yanzu? Abin da ya kamata Najeriya ta yi kamar yadda Afirka ta Kudu ta yi shine a tabbatar da an ƙirƙiro waɗannan hanyoyin dogo.
Amma ana ƙirƙiro hanyoyin dogo masu yawa bayan waɗanda ke ƙasa ma a yanzu ba su gamsar ko wadatar da jama'a ba, tunda akwai wani jirgi da ya tsaya cikin daji ya kusan asuba ba a gama gyara shi ba, kuma ga matsalar tsaro ta yi tsanani a wannan yanki.
To wataƙila aka ƙirƙiro hanyoyin da yawa kuma aka kawo kawunan, kaga yanzu ai ba wai rashin kan ba ne, a'a, rashin iya tafiyar da abin ne, ko kuma son zuciya da ake yi da son kai da kuma isa da wasu suke yi, kamar yadda ake ta faɗa cewa wasu ministoci sai abin da suke so suke yi, wanda idan da abin da ya kamata ne duk kawunan nan da aka kawo sai a kai inda jirgin ne ke tafiya Kaduna zuwa Abuja.
Babu wani jirgi da yake tafiya sai na Kaduna zuwa Abuja. Waɗancan tun da ba a gama ba, sai a sake oda wasu kawunan su zo. Waɗannan rubabbun kawuna da suke tafiya suna tsaya a daji, sai a kwashe su a kawo waɗannan sababbi su riƙa ɗaukan mutane.
To ina jin saboda ƙarancin lokacin nan za mu dasa aya a shirin na Idon Mikiya na safiya kamar muka saba ƙarfe 7 zuwa 8 daga nan rukunin karin kumallo a gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. A madadin Malam Nasiru Zaharuddin da Muhammad Ishaq Usman da Umar El Faruk Ahmad, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasance a cikin ƙoshin lafiya. Barkamu da safiya.